Na farko, an halatta musulmi ya auri Kirista mace, an halatta masa kuma ya zauna da ita. In ya aure ta, kaga na farko shi zai kai ta coci, shi zai sai mata Bible, shi zai sai mata cross. Kuma aka halatta wa musulmi ya ci yankan wanda ba musulmi ba da Kirista. Sannan kuma zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam sun zo Madina, da Lahadi ta yi, Annabi ya ba su masallacinsa suka yi sabis. Da haka babu wata rigima tsakani, sai dai masu ƙoƙarin haɗa faɗa, ko dai 'yan addinin siyasa ko kuma waɗanda suke so su ga sun haifar da fitina a Najeriya.
AMC Hausa, hasken al'umma.
To, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, idan aka kalli ma'amala tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, za mu ga hanyoyi ne gaba guda uku. Kaga za ka kalli kamar Najeriya tun daga 1914 da aka yi amalgamation, aka haɗa ƙasar ta zama ɗaya. Kaga nan sun zama cewa al'umma ce guda ɗaya bisa wannan yarjejeniya, wadda kuma har yanzu ba a karya wannan yarjejeniya ba. Kaga kenan ashe dole ne mutane su tsaya akan wannan. Domin kalli wannan, za mu ga cewar tsakanin kudu da arewa misali, ko da yamma, za ga ƙasashen suna shiga cikin juna. Wannan ya je sana'a a nan, ko ya kasuwanci a nan, ko ya fatauci a nan, ko ya rayu a nan, ko ya nan. Za ga babu wata rigima, da zaman lafiya ake, har sai da aka zo aka shigar da siyasa a tsakanin musulmi da Kirista musamman, domin duk ragowar da ba waɗannan addinan guda biyu ba, ba a jin ɗuriyarsu ba, kuma a jin wata rigima a tsakani. Waɗannan guda biyun ne ake haɗa su faɗa. To, shigar da addinin siyasa, ba siyasar addini ba, siyasar addini wanda tana da kyau, addinin siyasa, wato aka siyasantar da addini, aka mai da shi kamar jam'iyya. To, wannan daga nan ne ya zamana cewa aka so mu samun saɓani tsakanin musulmi da Kirista. Kuma ya zamana cewar gwargwadon rashin hankalin mutum ko son zuciyarsa ko jahilcinsa, gwargwadon yadda wannan rigima za ta yi tasiri a kansa. To, kaga wannan daban, kuma ba wanda ya sai warware wannan matsala sai adalci da shugabanci mai kyau. Sannan akwai ɓangare tsakanin musulmi da Kirista wanda addinin Musulunci ya karantar, shine cewa kaga na farko an halatta musulmi ya auri Kirista mace, an halatta masa kuma ya zauna da ita. In ya aure ta, kaga na farko shi zai kai ta coci, shi zai sai mata Bible, shi zai sai mata cross. To, kaga babu wani abu da ya wuce wannan. Kuma aka halatta wa musulmi ya ci yankan wanda ba musulmi ba da Kirista. Ka gani?
Har yanka ma.
Har yanka. Sannan kuma zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam sun zo Madina, da Lahadi ta yi, Annabi ya ba su masallacinsa suka yi sabis. Sannan kuma akwai lokacin da sahabbai koyaushe mutum maƙocinsa wanda ba musulmi ba, idan aka yi abinci mai kyau na jin daɗi, yakan ce a fara ba wa maƙocinsa wanda ba musulmi ba. To ga duk wannan ya tabbatar maka da wannan cewa da aure da dangantaka da wannan alaƙa. To kaga da haka maganar a zo a ce akwai rigima, kaga babu wannan. Kaga ɓangare na biyu kenan. Ɓangare na uku, ka kalli yanda mutane suka zauna suke cinikayya. Yanzu Inyamuri duk arewa ba inda baya zama, birni da ƙauye, kuma ya zauna lafiya lau, ko babu wani wanda ya kore shi. Har ma ka duba kama a Kano ma, a Fanisau sun yi kaka gida, har ma su saboda samun sakewa ma ba su yadda wani Bahaushe ko wani musulmi ya zauna wajen ba, kuma ƙyale su. Har ma wani gwamna ma da ya zo don ya faranta musu rai ma cewa ya yi sabuwar Enugu. Kuma duk inda ka shiga a cikin arewacin Najeriya za ga ka. In ka je Lagos da ƙasashen Yarbawa, za ga tsakanin musulmi da Kirista wani wa da ƙani ne, wani miji da mata ne. Hatta shi kansa shugaban ƙasa matarsa Kirista ce, har ma yana cewa fada ce ma. Kaga ko misali mataimakin shugaban ƙasa Buhari, kaga shi ma shugaban addini ne. Da haka babu wata rigima tsakani, sai dai masu ƙoƙarin haɗa faɗa.
Ko dai 'yan addinin siyasa ko kuma waɗanda suke so su ga sun haifar da fitina a Najeriya.
Wai akar makalla, sai a ce menene addinin siyasa kuma me bambancin siyasa addini?
Siyasar addini shine wanda mu muna yin ta, cewa yaya za ka tafi da rayuwar al'umma da adalci da mutunta da girmamawa, ba gaba ba ƙiyayya, me daidai, me maslaha. Amma addinin siyasa shine kawai babu ruwanka da adalci, son zuciyarka ne kawai. Ba ruwanka da ya kamata, ba ruwanka da tunani, ba ruwanka da komai. Kawai duk wani abu da ranka kawai ƙiyayya. Kamar misali, in ka kalli gaba tsakanin ɗan APC da ɗan NNPP misali, ko wani lokacin da aka yi gaba tsakanin APC da PDP, ko tsakanin NPC da NEPU, ko tsakanin APC abin nan NPC da NEPU, ko tsakanin NPN da PRP, ko tsakanin PRP da Santsi da Taɓo. Kaga wannan magana ce ta ƙiyayya da gaba kawai, ba ma'auni ko adalci. To shine addinin siyasa. Wato addinin ya zama na cewa kawai duk wani wanda bai ra'ayinka ba za ka yi rigima da shi, za ka yi gaba da shi. Sannan kuma ba ruwanka da abin da addinin ya faɗa, me ranka yake so, ko ka juya addinin ya zama abin nan. Ko misali dubi abin da yake afkuwa, wani ɗan izala ne, wani ɗan ɗariƙa ne. Ka duba yadda wani lokacin wata ƙiyayya za ta shiga tsakaninsu, alhali kuma addininsu ɗaya, annabinsu ɗaya, rayuwarsu ɗaya. To kaga duk wannan addinin siyasa ne. Yanda zai zama na cewar ba ka kallon yadda addinin ya ce ka yi, a kana kallon wannan ba nawa ba ne, wannan baya tare da ni, wannan kaza, wannan ya soki wannan, wannan ya soki. To duk wannan addinin siyasa ne.
A baya bayan nan mun ga Sheikh Malam Yahaya Masussuka da wasu tawagar malamai suna ziyartar mabiya addinin Kirista har cocina, suna kamar yin zama domin ƙulla wasu yarjejeniyoyi na zaman lafiya ko kuma yin mu'amala domin tabbatar da zaman lafiya a Najeriya. Shin ta fuskar addinin Musulunci wannan ziyarar tasu a iya kallonta ko kuma a'a, akwai inda ta saba koyarwar addini?
Tun da ban ganta ba, ban san da ita ba, yanzu ka faɗa. A ganin ka ba zan yi bayani akan abin da ban sani ba.
To ya halatta har malami ya je ya
A ai saboda ba mu san dalilin da ya sa ake yi ba. Dalilin da ya sa ake yin abu shine zai ba da manufa. Baka san dalili ba. Shi Masussuka kowa ya san aƙidarsa, shi Kirista an san aƙidarsa, ɗan ɗariƙa an san aƙidarsa, ɗan izala an san aƙidarsa, kowanne ya san aƙidarsa. To ran da suka ce za su haɗu, to sai ka koma ka ga me ya haɗa su, don me suka haɗu, me suke so su cimma. To in baka san wannan ba za ka zo ka yi hukunci ba.
A ƙarshe, muna jin wasu daga cikin mabiya addinin Kirista, musamman a nan arewacin Najeriya, da kuma wasu daga cikin mabiya addinin Musulunci suna iya yin amfani da kafafen sada zumunta wajen taɓa kima da muhibbar addinai mabambanta ko bambancin addinai kamar yadda ka faɗa. Wani jan hankali za a yi ga 'yan uwa musamman musulmi cewa wannan abun idan da kuskure a nuna musu kuskure ne ka taɓa abin da wani yake ganin shi ne imani da shi ko makamancin shi?
To daman Alƙur'ani ma ya hana mu ka ci mutuncin wani addini ko shugaban wani addini da shauransu. Ai shi ne addinin siyasar kenan. Cewa ba magana ce na me addinin ya ce ba, ba magana ce na ya addinin yake ba, ba magana ce na annabin ba, da a'a, magana ce ni me nake so, me ba na so kawai. Ka fahimta ko? Wannan shi to shine addinin siyasa. Da sunan addini amma gaba da ƙiyayya, kuma kowanne yana da'awar addinin, kuma addinin ba akan wannan tsarin yake ba.